Wash. Ya hankali, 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 hankali. Wash. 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 Ya isa, ya isa, ya isa.
Tun obijin da nja həltə kwa məɗa Zainab, atsu ngya jam doki kə'yawa. Musamman ma opa ma amaɗana aɗaɗa, atsu ngya jam dawa. Har anda ɗa amaɗa nda hətə ɗang chatər ne keza kwa mənyi, tanda ya nda ki ngatə nya Hausa.
Haka kuwa aka yi, cikin dare mahaifiyata ta sa ni a gaba muka bar gidan. Ita kuwa kishiyar mahaifiyar tawa, haƙanta ya cimma ruwa, domin har gaɗa ta sa aka yi saboda murna. Dama tana da wata ƙawa wacce take zuga ta. Ita wannan ƙawar tata har wajen boka take kai ta. Dama ashe duk abin nan da babanmu yake aikin asiri ne. Haka suka sa boka yau babanmu asiri, babanmu ya zama mijinta ce, sai abin da ta ga dama take yi. Ta saka shi ya rabu da kowa, duk wasu 'yan kadarorinsa da ya mallaka ta ƙwace. Ni kuwa da mahaifiyata haka muka ci gaba da rayuwarmu a wajen kakarmu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ita kuwa kishiyar mahaifiyarmu daga ƙarshe a inda muka samu labari bayan asirin ya karye mahaifinmu ya mata dukan tsiya ya kore ta daga gidan. Na samu matsala a lokacin da nake ƙarama inda yara 'yan uwana suke min dariya sakamakon ni ban jin Hausa sosai. Ina yare irin na garinmu wancan.
Na koyi yaren Hausa ne daga lokacin da na zauna da su kakana, domin idan na yi magana da yare sai su dinga yi min dariya. Shi yasa ni ma na ce gwara in koyi yaren Hausa sabida su daina min dariya. Daga lokacin da na girma na zama budurwa sosai, sai ya zamana ba ni da abin da nake so in ga na zama illa 'yar wasan Hausa. Daga nan sai na samu mahaifiyata na gaya mata cewa ni ina son in yi wasan Hausa. Daga nan kuma sai Allah ya taimake ni ta amince min da in yi wasan Hausa. Mahaifiyata ta yadda. Daga nan sai na tambaye ta na ce mata zan je gurin 'yar uwata a Kaduna.
Duniya, wayyo duniya. Duniya, labarin duniya. Wataran ina da budurwa, fara take tas kyakkyawa, amma dan bani da naira, na ga takaicin duniya. Allah bani kuɗin nan nima, nai sadaka nai kyauta, na huce takaicin zamani na. Duniya, wayyo duniya. ‘Yan yara ku je makaranta, musamman ma ku mata, mai ilimi ta bambanta, ko da ma a cikin ‘yan mata. Ina tausaya wa matasa, don ba su da aikin komai, su zaman kashe wando, ai maula ba aiki ne ba. A tausaya talakawa, don babu wata da daɗi.
Ya kike, Zara? Lafiya lau wallahi. Sai wani abu? Anti, wallahi sha'awar shiga fim nake.
Fim kuma, Zara? Ikon Allah.
Wallahi ina sha'awar shiga fim. Kina ganin ba matsala?
Eh to, ai kin san sana'a na yanzu komai dai ɗan kamun kai ne. In dai za ki san yadda za ki riƙe kanki, ai 'yan fim ɗin ma akwai nagari.
Gaskiya.
Tun daga 'yan fim da yawa a Kaduna, amma mama ta yarda da ke?
Ta ban tambaye ta ba gaskiya.
To, in dai har ta yarda ai ba matsala, Allah ya ba da sa'a, sai dai kuma ki riƙe kanki.
Gaskiya. To, anti, na gode. Ina sha'awar wannan harkar gaskiya, insha Allah.
To Allah ya ba mu nasara. Sai a kula da
kai. Ina sha'awar in yi a nan garin Kaduna.
A nan garin Kaduna? Ai akwai 'yan fim da yawa a nan garin Kaduna, kuma idan kika je na san ba za ki rasa haɗuwa da nagari waɗanda suke cikinsu nagari. Addu'an da za a yi da Ubangijin Allah ya sa ki shiga hannun nagarin.
Gaskiya kam. Gaskiya.
Daga nan sai na haɗu da wani ɗan wasan Hausa. Sai na ce mishi ya kai ni gurin 'yan wasan Hausa. Ya kai ni wani gida, mazaje ne yawanci a gidan. Sai ya ce min in zauna a nan in jira Adam Zango zai zo. Na zauna na dinga jira dai bai zo ba, in na ce zan tafi sai ya ce min in zauna mana ya kusa zuwa. A haka dai na dinga zama ina ta jira bai zo ba. In na nuna zan tafi sai ya ce min in ƙara haƙuri, ai zai ya kusa zuwa. Haka dai aka ci gaba da yi. Daga ƙarshe da suka ga hakan su ba zai cimma ruwa ba, sai suka yi watsi da ni. Na tattara na tafi.
Tausaya talakawa in babu wata da daɗi mai sagigi da zumuɗi. Talauci in kun gane ba ƙaramin ciwo ne ba. Arziki daga Allah ne, na san shi ne mai yin komai. Da gari ya yi wayewa, wani zai je aikin gona, wani ko shi su zai je, wani zai je turin kura, wani ko shi baya komai, ba shi da kowa, ba shi da komai.
Ki ji komai na gaya miki, kawai mu karasa dai kawai.
Haƙuri zai dafa dutse ba ni ne
Amma Adamu ana ne gaya miki.
Wallahi da Allah mu sauri.
farkon
Tun muna wasu ƴan kutabce na gaya miki, Adamu ana ne.
Mu sauri da Allah na ƙosa in shiga ni.
Ya, kin ga nan gidan?
Eh.
Nan ne gidan Adam A. Zango. Anan ina ba wai ainihin gidansa ba.
Nan gidansa ne kenan.
A'a, kawai inda yake huta muke huta, kin gane, gaba ɗayan mu ai.
Nan kawai wurin hutu ne?
Ai yanzu ma muga mun yi da shi faɗa zama. Yana ciki ma, yana cikin yanzu ma dai.
Yanzu baya ciki? Ni kan mu je dan.
Mu je kawai ki ga na gaya miki. Ai Adam A. Zango na ne na gaya miki.
Da Adamu.
duniya, labarin duniya, duniya.
Kai, wow. Abokina? Ya kai ni ai. Kai, wallo. Ya kwana biyu. Wallahi sai gobe na gaya ma kai, ai na shiga cikin wani hali ne barka. Ya. Kai kana wuta ba. Shigo mana.
Ya kwana biyu.
Wallahi lafiya lau wallahi. Ya al'amura.
Lafiya lau.
Ya.
Mata. Sanda zuwa. Lafiya amun lafiya.
Ya Adamu ba.
Damu?
Eh?
Kai Zango gaskiya yanzu yanzu nan ya fita.
Allah. Da mun yi da shi dama yin can gidan dama.
Rose ina zuwa.
Ok, to ba damuwa.
Minti.
Ok, ba damuwa.
Alkwan.
Ba damuwa. Ka kuke gana hutawa ba. Kai. Wow. Kun ba a cewa komai. Kai. Shigo mana saki jikinki na gaya miki. Ai. Yanzu za ki gan shi Adamu ya zo yanzu yanzu nan. Na yanzu yanzu nan za ki gan shi ya zo. Hai. Ba ki shanya kayan miki.
Zan je in sha ruwa.
Ba wani abin da ke ɗan sha ko wani ɗan drinks haka ko abinci haka?
Okay, na gode.
Ok, to ba damuwa. Hai. Ai na gaya miki za ki ga Prince ai yau kamar kin ga Prince Zango kin gama. Kin ji ko? Ai ni kin gani kamar kin ga Adamu kawai. Adamu ba shi da matsala ai. Kai.
Har yanzu bai zo ba.
Ah no, kake da mu. Ai kin ga kamar kin ga ne kamar kin ga Adamu ne. Prince Zango na ai kin gane ai. So nake da abin da za mu yi kin gane wannan abin ba zai gagara ba ne ba ai. Yake irin wannan ne mana. Ki matso mana. Kin gane in dai kin ga Adamu kawai kamar kin gani kin gane ai. Duk abin da ke so yanzu ake samu in dai daga gare ni ne. Ha. Yake irin wannan ne wai.
Gaskiya tafiya zan.
Me haka? Kai! Ma ƴar ƙauye ce ke wallahi. Shit. Baby. Ah, baby. Baby.
Bayan na yi ɗan kwanaki a Kaduna, daga nan sai na shirya kayana na dawo nan Kano. Kusan na ce ni kam na zo Kano a sa'a, domin na sauka a gidan wata 'yar wasan kwaikwayo wacce ake kiranta da suna Hadiza Juli, wacce ita kuma tana ƙarƙashin wani kamfani mai suna Crown Studio. A haka ni ma na gaya wa Hadiza Juli Akan cewa ni ma ina son in dinga wasan Hausa. Daga nan sai ta kai ni gurin mai kamfanin, yayan Ali Jita, ya bani fom na cike, na tura wa mahaifiyata, ita ma ta sa hannu.
Kin ga kamar wannan misali ne wanda wani ne ya cika, ga hotonsa. Yawwa, nan kuma inda iyayenki za su sa hannu, ko wanki ko mahaifiyarki ko mahaifinki ko ɗan uwanki haka. Nan lambar wayan shi ne, nan kuma ma'aikaci, wani aiki yake yi, civil servant, businessman and self wannan reliant. Nan kuma signature. Yawwa, eh, and then daga ƙarshe kima in kika zo da passport ɗinki za a saka a nan.
Ba na mantawa da shirin da na fara yi a Rumbun Dariya da na fito a matan Ali Jita. Yanayin tsarin kamfanin yana burge ni sosai, domin ba za a kira ka ba sai dai in ana da aiki. Da zaran ka zo kuma ka gama aikin da za ka yi, sai a sallame ka, a baka haƙƙinka ka tafi. Hakan shi ya bani dama da na haɗa da kasuwanci, ina siyan kaya ina kaiwa garinmu ina siyarwa.
Ayyiri!
Sas.
Ƙawata, wallahi.
Amarya ba ta laifi ko ta kashe 'yar masu gida.
Ai wallahi na ji daɗin abin da kika min sosai. Kawai haka tana son ta hana miki zama da rana tsaka.
Ta zama ta hana ni zaman lafiya a gidana. Ni da mijina yana sona.
Wallahi na taya ki murna. Kawai haka?
Haka kawai. Ai ni gara da ta yi waje.
Wallahi kin yi min daidai. Ai ke ko yanzu ba zama za mu yi ba. Wurin mutumin za mu koma.
Me amfanin ƙawalliyar?
Ai haka ne kawai ki taimaki
Me amfanin zaman taron?
Gashi ba. Wurin mutumin za mu koma, ai ko yanzu ba zama za mu yi ba.
Amma dai mutumin nan fa ya iya aiki. Cika aiki kenan.
Ai na ce miki wani ya min kwanan nan. Zan baki labari. Koma za mu.
Haka yake da ƙarfi dama?
Kina wasa.
Shaf shaf kenan. Ƙawalliya ai ba sanyi. Dole ma in tashi ɗauko.
Tashi ki nemi gyalen mu tafi. Ai ba zama. Kawai haka da rana tsaka tana son ta hana miki zama.
Ku tara a shiri na gaba domin ganin yadda za ta kaya. Kada ku manta, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu na Crown Studio tare da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.